Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina Makka aka saukar da ita, tana so mu karatu da haka. Qala ka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tusla naran hamiya tusqa min aynin aniya. Ubangiji ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin labarin ghashiya ya same ka? Hadithul ghashiya, labarin ghashiya ya same ka? وتغشى وجوههم النار يوم يكشف العذاب من فوق من تحت أيديهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. Wata rana ce mai ban tsoro, mai ban mamaki, wadda za ta zo ta rufe mutane, musamman kafirai. Wa takhsha wujuhahum an-nar, wuta ta zo ta rufe jikinsu, ta rufe fuskarsu, to ita ce gashiya mai rufewa. Wujuhun yawma idhin khashi'a, waɗansu fuskoki a rannan yawma idin khashi'a suna cikin jin tsoro, absaruha khashi'a wa tarhaquhum billah. Wato fuskoki suna cikin jin tsoro, sun ga alamar dai abun ba kyau, saboda ga wulakanci na a gabansu, ga wuta tana neman ta ƙwace ta shirge da ƙarfi. Wujuhu yawmin khashi'a amilatun nasiba salla naran hamiya. Amilatun nasibatun, waɗansu mutanen daga cikin su kuwa yadda musulmi ko muminai suke aiki a duniya su ma haka suke aiki. Duk inda musulmi ya wata bauta ko wata ibada ko kashe kuɗi saboda Allah, to kusa da shi za ga wani wanda ba musulmi ba yana wannan irin wahala, yana wannan irin kashe kuɗi, yana wahala. Waɗansu ma har su hana kansu aure, wai aure datti ne, ba za su yi datti ba. Su hana kansu zama cikin mutane, yawan azumi, ba sa cin wani irin abincin kirki, wai su bayin Allah ne, mutarahibai ruhubaniyawa. Su sha wahala a duniya, maimakon su je lahira su huta kamar muminai, a su in sun je lahira nan ne za su soma shan wahala azaba. Amilatun nasibatu, suna aiki suna wahala, amma da ƙarshe tasla naran hamiya, za su shiga cikin wuta mai ƙuna, tusqa min ainin naniya, kuma za a shayar da su wani ruwa mai tsananin tafasa, mai tsananin zafi, shine lahum sharabu min hamimin wa azabun alimun ma kanu yakfurun. Ga azaba mai tsanani, ga kuma ruwa mai tafashashe mai zafi, shi za a shayar da su.
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. Ba su da wani abinci sai bari. Bari wani abu ne mai kaya-kaya a ƙasar Larabawa, mai muni. To shi ne wannan kaya-kayan bari na kaya ɗin ba wai irin na duniya ba, irin na lahira za a sa. Wato za a kallafa musu wata yunwa ne, suna neman wani abincin da za su ci. To wannan abun dole dole sai sun ci shi, yana ƙona su, yana huhuda su, amma suna cin sa. Kuma a kallafa musu ƙishirwa, dole dole sai sun sa tafashashen ruwan nan, fuskar su suna faɗuwa. Kamar huwa khalidun fin nar fasuqu ma'an hamiman wa qatta am'a'ahum. Su sha wannan tafashashen ruwan nan yana yayyanke hanjinsu, fuskar su kuma tana zuba a cikin ruwan, amma a sake dawowa da wata. Subhanallah. Tusqu min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari. Wani wuri a ce min ghislin, To duk dai abin wani wuri ake zaqqum. To duk dai abincin su iri iri ne, kuma su din mutane iri iri ne, kamar yadda ake abinci a duniya iri iri. To akwai ghislin, akwai zaqqum, akwai Allah ya kiyaye. La yusminu wa la yughni min ju'. Wai da ka gance da'amun kana tsammanin abinci ne wanda za a ci a koshi a rabu da yunwa, a irin wannan abincin ba na haka ba ne. La yusminu baya sa kiba, wa la yughni min ju'in baya kashe yunwa, dama an yi shi ne don azaba.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Dama su biyu ne, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Waɗanda fiskokinsu za su yi baƙi an gaya muku yadda suke, ga kuma wanda fiskokin suke fari, wujuhun yawma idin nazira ila rabbiha nazira. To su kuma wujuhun, akwai wasu fiskoki su kuma yawma idin a wannan rana na'imatun, suna cikin ni'ima, da ganin su ka san lalle suna cikin jin daɗi. Wujuhun yawma idin nazira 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 ila rabbiha nazira. Su kuma suna cikin jin daɗi fiskokin, da ganin su kasan suna cikin jin daɗi. Wujuhun yawma idin na'ima don me? Lisa'yiha radiya, domin wa'annan fiskokin a duniya sun yi aikin da Allah ya yarda da su, su ma da suka je lahira Allah ya ba su aljanna sai da suka ce sun yarda ta yi. Wa'annan mutanen kenan. Saboda haka a tsaya a duniya a yi aikin farillai da nafilfili, a nisanci kaba'ira da sagha'ira. Fi jannatin aliya, za a sa cikin wata aljanna madaukakiya.
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
La tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya. Aljannan nan da za a sa su, la tasma'u fiha laghiya, la lagu fi wa la ta'sim, ba maganan banza, ba zage-zage, ba hargowa, ba duk maganan banza ba za ka samu cikin aljanna ba. Kamar yadda in an sha giya na ake doke-doke, ake zage-zage, ake hargowa. A giyar za a sha ba ta da wari sai daɗi, amma ko hankali ba zai bata balle ai maganganun banza na zage-zage. Fiha ainun jariya, akwai magudani ko magudanai masu gudana a wannan cikin aljannar. Akwai magudanai na amma, na ammawa shine anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibina wa anharu min asalin musaffa. Wannan su ne magudana na kowa da kowa. Akwai kuma Tasnim, akwai salsabil, su kuma na khasawan bayin Allah ne. Aina yasiru bihal muqarrabun.
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
Fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a, kuma akwai gadaje maɗaukaka masu kyau kyawawa. Fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a, ga kuma kof kof na abin sha an ajiye suna cike, ba sai ka ce wani ya ɗebo maka ba, kusa da hannunka duk inda kake saka za a yi.
ونمارق مصفوفة.
Wa namariqu masfufa, ga matakan kai an jera.
وزرابي مبثوثة.
Ga shimfiɗu nan an shimfiɗa, zarabi masfufa.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Da aka ce sururun marfu'a, gadaje maɗaukaka, sai aka yi kamar ai in sun yi tsawo ina yaushe za a hau su, za ka ta ba ku ga raƙumi ba har tsawonsa in ana son a hau sai ya sauka. Ku dubi raƙumi mana har tsawonsa in ana son ya sauka ɗin, yaro ƙarami sai masa ishe ya sauka ya zo daidai da yadda za ka hau shi. Balle gado na aljanna duk yadda kake so ka zai zama. Da aka ce surrun marfu'a, wannan kenan. Bismillah.
وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Ba za su duba ba ne, su duba mana su ga abun mamaki na halittar raƙumi, gashi da ƙarfi, Gashi da ɗaukan kaya, gashi da jure yunwa da kishirwa, ba dabbar da girmanta ya kai kusa na raƙumi wanda za ta zauna kwana 10 ba ta sha ruwa ba, ba damuwa sai raƙumi. Zai zauna kwana 10 bai sha ruwa bai damu ba. Kuma abincin da ya samu na ganyaye da ƙayoyi ko ɗan kaɗan ma sai ya kushe shi ya ƙoshi. A farayan ka duba ka gani mana, kuma har ƙarfinsa har girmansa, in yaro ƙarami ya ce ya sauka ya zauna ya durƙusa sai ya durƙusa, wani rarraunan mutum ya ce durƙusa ya durƙusa, saboda Allah ya riga ya hore waɗannan dabbobi. Ba don horon Allah ba, shehunmu yana cewa in baka gane Allah ya hore mana dabbobin gida ba, ga kaza kana kamawa je ka nemi kama zabuwa ka gani, ga akuya kana kamawa je ka nemi kama batsiya ka gani, ga saniya kana kamawa je ka nemi kama ɓauna ka gani in zai yi, ga raƙumin gida da ke da shi ka je ka nemi raƙumin daji ka ga yadda zai yi. To waɗannan saboda Allah ya hore mana su ne shi yasa suke mana biyayya. Wa ila libili kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at, su daga idon su su dubi sama, ya Allah ya ɗauka sama, rafa samka wa sawaha. Wa ila samai kayfa rufi'at wa ila jibali kayfa nusibat, ya Allah ya kakkafa duwatsu a bayan ƙasa. Wa ila ardi kayfa sudiyat, ya Allah ya shimfiɗa ƙasa, ka duba ka gani mana. Mare suka ce wai nan an yi wa larabawan ƙauye wa'azi ne, domin su ne mutanen da suke zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya musu wannan irin wa'azi. Shi balarabe mai raƙumi in ya ce raƙuminsa ya durƙusa sai ya durƙusa, in ya durƙusa sai ya haushi, da raƙumin ya tashi abin da zai fara gani sama, wa ila samai kaifa rufi'at. To in ya zauna raƙumin ya yi sama, abin da idon zai fara gani sama, sannan idon ya so masaukowa abin da zai fara gani duwatsu, wa ila jibali kaifa rufi'at. In ya je wajen sauka kuma idon sai ya ga ƙasa, wa ila ardi kaifa sudihat. To an masa wa'azi da mai wannan iko wanda ya raƙumi ya sa shi mai biyayya, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya kafa duwatsu, wannan ya ishe mu wa'azi.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Zakir innama anta muzakkir, ya Rasulullahi kai wa'azi, iyakan naka kai wa'azi, kai gargaɗi, kai albishir, ka isar da aika. In kai wannan ka gama aikinka. Wannan ana faɗin wannan lokacin da ba ba da izinin jihadi ba ne, amma in an ba da izinin jihadi ba haka abin zai zama ba. Sai a kira mutane da yanayinsu, idan arna ne masu bautan dodo sai annabi ya kira su, ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum fala taj'alu illa andadan wa antum ta'lamun. Ku bar dodo, ku bar bautan dodo, ku dubi Allah da yayi ku, yayi iyayenku da kakanninku, yayi sama, yayi ƙasa, yayi ruwa, yayi tsire-tsire, ku rabu da dodo. To in an ba su wannan takarda sun ce su ba za su bar addinin su ba, ba su yadda ba, ba ku yadda ba, eh, to ku zo mu rubuta yarjejeniyar zaman lafiya. Je ba wani zaman lafiya da mu da ku, na kun ma ai sai mun hana ku, sabon da ku kawo ku ma sai kun bari sai mun hana ku. To nan ne sarki wanda aka musu baya zai ba da umarnin a yi jihadi. Wannan shine jihadi. Ko kuma a'a, mutanen suna da littafi, annabi ya kira su, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum Allah na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqul ashhadu bi anna muslimun. In an aika wa ahlal kitabi wannan takarda, ku zo mu koma cikin kalmar da kuka sani ita ce la ilaha illallah, addinin da kuka sani shine na Allah, ku zo. Idan sun ki sun ce ba za su bar addinin su ba, ba za ku bari ba, to ku zo mu rubuta yarjejeniyar zaman lafiya, illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. In su ce ba wani zaman lafiya, ku din ma sai mun hana ku abin da suke yin nan. To nan ne za sarki zai rubuta musu takarda akan to shikenan za a yi jihadi. To amma yanzu tun da ba koma Madina ba, Allah yana gaya masa zakir na anta muzakkir, kai dai wa'azi iyakan aikinka, kai wa'azi ka isar da aika, lasta dai bi musairin, kai ba mai tilasta jama'a ba ne.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Sai dai in kai wa'azin Sakamakon wanda ya juya ya ba da baya ya kafirce, to Allah zai masa babbar azaba duniya da lahira. Wa yarziqanna min al'azabi dabne dun al'azabi akbar la'allahum yarji'una. Ai masa azaba daga duniya ta jihadi, ko ya je lahira a sa shi wuta. Aminatun nasibatun tasla naran hamiya din kenan.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Mu ne in sun koma lahira za mu musu hisabi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Za mu yi musu hisabi, wanda ya aikata mai kyau ko min kankantarsa in bai bata ba zai gani, shi zai gama an ninninka. Wanda ya aikata mummuna ko in bai tuwo ba zai gani. Abin da yake za mu yi kenan in sun koma wajen mu a lahira, in ji Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura wal fajr, annabi yana Maka aka saukar da ita, tana so makaratu da haka. Wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Ubangiji ya ce ya rantse da alfajar, ya rantse da alfajar da wannan madda. Wani wuri ce wa subhi idza tanaffas. Ya rantse da alfajar. Malamai suka ce alfajir din na daren juma'a, washe garin juma'a, saboda darajarsa, ko ku alfajir ɗin na daren sallan idin babbar sallah saboda washe garin babbar sallah, wato Arfa kenan, daren Arfa washe gari babbar sallah, da shi aka rantsuwa saboda darajarsa. Wal fajr wa layalin ashr, kuma Allah ce ya rantse da kwana 10. Aka ce kwana 10 nan na farkon Zulhajji ne har zuwa ayi sallah, su ne waɗanda Allah ya rantse da su. Waɗansu kuma suka ce yana yiwuwa kwana 10 ƙarshe na watan Ramadana, duk da yana yiwuwa saboda darajar su suma. Waɗansu suka ce a'a, kwana 10 na farkon Al-Muharram shi ma dai yana yiwuwa, duk dai wa layalin ashir da na kira. Wa layalin ashir wa shafi wal watr. Allah yake ya rantse da shafa'i, ya rantse da witri. Shafa'in da muke raka'a biyu ɗin nan mu tsora witri da shi Allah ya rantse, ko Allah ya rantse da dukkan abubuwa na jama'a da na mutum ɗaya. Iyakan halitta kenan, ko jama'a ko mutum ɗaya. In jama'a ne shaf'u, in mutum ɗaya ne witru, zaujun wa fardun kenan. Ko kuma Allah ya rantse da halittarsa, ya rantse da kansa. Wa shaf'i Allah ya rantse da halitta, wal watri Allah ya rantse da zatinsa, duk da yana yiwa. Wal layli idza yasri, Allah ya rantse kamar yadda ya rantse da alfajr, anan kuma ya rantse da dare lokacin da daren ya mamaye ko ina da ko ina, shi daren yana so yi ko ina da ko ina, ko kuma dare wanda ake yin tafiyan dare a cikinsa.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
هل في ذلك قسم لذي هجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Wannan rantsuwa, jawabin rantsuwan nan, wallahi za a tashe ku ku kafirai da kuke musun tashin kiyama, wallahi kuma za a yi muku azaba. Thumma latunabba'unna bima amiltum, za a yi muku azaba. Hal fi zalika, yanzu a cikin wannan rantsuwa tun daga walfajir har kawo nan, bai isa abun izina ba a wurin dukkan mai hankali? Qasamul lizi hijrin, ai ya isa abun rantsuwan nan, ai ya isa ga dukkan mai hankali ya sa hankalinsa ya ga girman rantsuwan da wanda ya yi rantsuwan. Hal fi zalika qasamul lizi Hijr. Ya Rasulullahi, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad? Yaya kaga yaya Allah yayi da Adawa mutanen Annabi Hudu, fa kazzabu fa ahlaknahum, Sun ƙaryata shi, mun halakar da su. Abin da aka yi kenan da aka je kazzabat adul mursalin har zuwa fa kazzabu fa ahlaknahum. Kaifa fa'ala bi ad irama zatil imad, mutanen Iram adan al'ula kenan, masu manya-manyan jikkuna, masu manya-manyan jikkuna, ga tsawo ga jikkuna, Allah ya halakar da su da iska. Sab'a layali wa samaniyat ayyami fa tarqa fiha sa'ika annahum a'jazu nakhlin khawiya. Da Iram, shi Iram shi ma ɗaya ne daga cikin manyan su wanda ya gina aljannar duniya, zai je ya tare, Allah ya halakar da shi a hanya. Irama zatul imadi, masu manya-manyan gine-gine da ginin dutse, an ce sun gina gida da dutse, watan hituna min aljibali buyutan farihina. Irin wannan gidajen, wato duwatsu za a fafe a yi gidan da duwatsu, wai ba duwatsun za a jera a jera a yi gida ba, a fafe duwatsun ake a yi ɗakuna a cikin gidajen. Sun gina gida an ce ya kai 700,000 mai ban mamaki, suna nan yanzu ma in ana tafiya masu yawon buɗe ido suna zuwa ƙasashen suna ganin waɗannan irin gidaje. Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wato gidajensu da gine-ginensu, ɗakunansu ba a taɓa yin gidaje irin su ba a cikin dukkan ƙasashen duniya. Shi Iram ɗin, gidan da ya gina ɗin da ya ji sifan aljanna, sai yasa aka gina masa gida gari guda mai abubuwan mamaki iri-iri. Zai tare zuwa gidan, Allah ya ce ba taɓa yin gida irin wannan ba, ba taɓa yin gari irin wannan ba. Zai tare aljannarsa, sai Allah ya halakar da shi a hanya.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
To an halakar da Adawa da ƙarfinsu da komai. Labarin Samudawa ya zo wajenka ya Rasulullahi, ai su ma labarin su ya zo, kazzabat samudul mursalin, har zuwa an aka halakar da su, fa kazzabu, suka ƙaryata Annabi Salihu, aka halakar da su, su ma Samudawan. Wa samudan allazina jabu sakara bil wadi, wanda suka yayyanke duwatsu a cikin kwari, a cikin wadi, wannan kenan. Ko kuma a'a, ana nufin su Samudawa da suka ce Annabi Salihu in shi annabi ne ya sa babban dutsen nan ya aifi taguwa, ita kuma taguwar ta aifi ɗa a yanzu, in shi annabi ne ya nuna musu wannan abin mamaki. Annabi Salihu ya yi addu'a, sai aka ji dutse yana nishi kamar yadda raƙumi yake nishi in zai aihu. Nan da sai ga taguwa ƙatuwa ba kamar ta a duniya, nan da ita kuma ta haifi ɗa. Sai aka ce musu ga wannan taguwa da kuka nema an kawo ta, amma za kuna da shan ruwa rana, ita ma tana da shan ruwa ranan shanta, ba za ku ɗebi ruwa ba, sai ku ɗebi ruwa ku tanada in gobe shanta ne, amma za ta kai muku nono gida-gida ku tatsi yadda kuke so. To aka yi haka, sai suka ƙosa suka je suka kashe ta cikin kwari. To da yake dutse ne ya aife ta, ya ce jabu sakara, sun halakar da, sun yanke ɗan dutsen nan filwadi a cikin kwari, kamar yadda zai zo a cikin washamsi.
وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد.
Labarin Fir'auna ai ya zo maka ya Rasulullahi, ai labarin Fir'auna ya zo maka, ya sha zuwa. Wa Fir'auna zilautadi, Fir'auna ma'abocin turaku mai ɗaure mutane a cikin turakunsa, in mutum ya yi masa taurin kai sai ya ɗaure shi a turakunsa, ai ta zuba masa azaba. Fir'auna kenan. Allazina taghaw fil biladi, wato da Adawa da Iram da Samudawa da Fir'auna, waɗannan su ne suka yi jabberanci, suka yi ɗagawa fil biladi a cikin ƙasa a duniya. Meye Qurayshawa in ana ambaton waɗannan waki ambaton waɗannan ƴan mutanen nan naka nawa ma suke, wanda in za su haɗa yaƙi kullum ba sa haɗa yaƙi ya wuce mutum 1000, sojansu wanda ba kamar sa a sojance, wanda suka kawo Badar 50,000 ne. To an haɗa da su Fir'auna mai runduna iri-iri, to su ba mun halakar da su, balle mutanenka ya Rasulullahi, kafiranka.
فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Suka yawan taɓanna a bayan ƙasa, sai Ubangijinka ya zuba musu bulalu na azaba, fa kullana akhadna bi zambihi wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu sayhatu wa minhum man khasafna bil arda wa minhum man gharaqna. A cikin ko wanda aka musu azaba da iska, akwai wanda aka ce ƙasa ta fisge su, akwai wanda aka durmuyar da su cikin ruwa kamar mutanen Fir'auna da mutanen Annabi Nuhu. Duk dai an halakar da su, mutanen kamar su jira lokacin su yana zuwa. Fir'auna zilauta allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad fa sabba li rabbika sawta azab. Inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, labil mirsad, yana madakata. Kowa duk kafirin da zai wuce zai tar da shi a wurin. Duk kafirin da ya bi kafirci ya kayyata annabawa, to zai tar da Allah akan hanyar tafiyarsa, sai Allah ya halakar da shi. Wato mirsad kamar mai tsaro don harbi ko mai tsaro don kallon wani abu. To Ubangiji, inna Allah kana alaikum raqiba. Allah yana kallon kowa, Allah yana kallon kowa, yana kallon komi, kamar kowan kadai ne bawansa, kamar komin kadai ne kayansa, komi da kowa. Inna rabbaka bil misali, inna Allah kana alaikum raqiba.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. Shi mutum wanda bai san Allah ba, amma ya san Allah kaɗan, domin mutanen hawa huɗu ne, akwai wanda duniya kaɗai suka sani amma sun san Allah. Zalika wa min ilmi, wato iyakan abin da suka sani kenan. Akwai waɗanda sun san duniya sun san lahira, duk suna neman su. Akwai wanda suka san yardan Allah kaɗai suke nema, akwai wanda Allah suke nema. To waɗannan mutane wanda suke kafirai amma sun san Allah amma ba sa bauta masa, yadda suke, fa amma insanu idza mabtala rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, idan Allah ya girmama shi ya bashi mulki ko ya bashi dukiya ko ya bashi jama'a da farin jini, sai kai Allah ya kyauta mu, amma haka muke mu, ai wato duk dangi mu haka muke fa, masu kyawun taurari ne mu, duk abin da muka sa a gaba sai Allah ya masa albarka abu, komai muka sa hannu sai ga abu ya fi na kowa, muna da taurari. Idza akramahu wa na'amahu, Allah ya girmama shi ya bashi nima, fa yaqulu, yakan ce rabbi akramani, Allah ya girmama ni. Kamar yadda Qarun yake cewa inna utitu ala ilmin indi. Amma idza aftalahu fa qadara alayhi rizqahu, amma Allah ya jarrabi irin wannan mutum, fa qadara alayhi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa, ya zama komi nasa da kyar, bai yiwuwa, tsanani yayi yawa, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ya ce Allah ya wulaƙanta ni ban san abin da na yi ba, wannan ya lalace, wancan ya lalace, wannan ya ban san abin da na yi wa Allah ba, Allah ya wulaƙanta, ya ga Allah ya wulakantar da shi. To a Allah abin da yake so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban min amril mu'min, ajaban min amril mu'min, amruhu kullu khairun, idza asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa idza asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamakin mumini shi duk yadda aka juya alheri ne, ko dai Allah ya masa ni'ima ya gode wa Allah, Allah ce la in shakartum la azidannakum, zan ƙara maka. Ko kuma in wahala ta same shi yayi haƙuri, Allah ce masa inna ma yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisabi, kai haƙuri a baka lafiya. Allah ya albarka. Muna da wannan ya albarka kanta. To la ilaha illallah. كلا تكرمون اليتيم ولا تهضوا على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا, ba haka abin yake ba.
Ai wulakanci, in Allah ya nuna maka wulakanci, ikon Allah ne. Ko da kuke ba kwa girmama maraya fa. Za ku fara ne ku gani, sai ku gani Allah yana so, yana son mai inna zahibu tawabina. To ba ya san ku la kafiran ba da kuke ne, amma bai ce dole ba. Dan ku dinga rabbi kamar yadda ma sai na ce kuma sai aka kaza ila rabbi sabili. Wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya har zuwa ga Allah ubangijinsa. Amma in mutum ya ɗauka shi da dole kan saboda alƙawarin tsawon bil ahdi wanda kuma zo da in ya shiga ba a fita. Ya haɗa da wata ɗariƙa, ɗariƙa ne duk gaskiya ne 313, amma ba a haɗa Tijjaniya da wata. Kuma ba a ziyarar wasu wani sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, ko babban mutum kasa Tijjaniya ba zai yadda kai bara wani gidan shi Tijjaniya. Kuma za a kula da sallah rin ita cikin jama'a, kuma a girma iyaye, a yi musu biyayya, za a yi jam'in wajiba, za a yi jam'in cikin juma'a in akwai ɗan uwa, in babu kai kai kaɗai, kuma ba a shan taba, saboda ma karamar Shehu Tijjani lokacin da sa wannan sharɗi cikin ɗariƙar sama da suka ca a kansa, abin da ya tsoro bayan ƙasa wani yana haramta, Allah ya ya nuna karamar Shehu Tijjani duk duniya. In ka je gidan mai ba da rubuta no smoking, no smoking, ba kuma kaddami ne rubuta ba, saboda karamar Shehu Tijjani, no smoking, no smoking. Mu ƙara tsoron Allah saboda ku samu damar bin umarnin sa da nisan da abin da ya hana. Ba ku iya ba ku iya da shi kuma ba ku ba ku iya da a gwada muku. Kalla bal la tukrimu al-yatim, ku dai mutane ba kwa girmama maraya, wato ba kwa ba shi gatan da zai mantar da shi abin da ya same shi. Girmama maraya wani abu ne wanda zai sa mutum ya zama babban mutum a wurin Allah. A ji tausayinsa, ba abin da raba tsakanin ƴaƴanka da maraya sai numfashi ɗaya. In numfashin ka ɗaya ya shiga ya ƙi fita, ƴaƴanka sun zama kawai wannan marayu. In numfashin ka ɗaya ya fita ya ƙi shiga shi kenan, in ya shiga ya ƙi fita shi kenan. Saboda haka duk wanda yake son a girmama ƴaƴansa ya girmama marayu. Wala tukrimuna yatim wala tahudduna ala ta'amil miskini, ko ba kwa kuɗaitar da mutane su ciyar da miskinai. Saboda haka ne kuka zama Allah yake cewa ba ku san tashin kiyama ba. A ra'ayi alladhi yukazzibu bid-dini fa dhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala al-miskini fa waylun lil musallina alladhina hum fi. Ko mutum yana sallah in wannan hali nasa ne to sai an masa azaba kamun ji aljanna.
وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
وتأكلون التراث أكلا لما, ba ku girmama marayu, kuma in an ba ku amanar kuɗin su ku riƙe musu kafin su girma sai ku cinye kuɗin marayu. Akalan lamma ci na gaba ɗaya. Wata hibbu da mana hubban jamma, ko kun cinye wa miskinai, ai kun cinye wa marayu kayan gadon su, kun hana miskinai raban su, saboda ku ba su son dukiya ne, kuna son dukiya ta zuwa mana hubban jamma, wato so gamamme.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكر. Ku yi dai ku hana marayu abinci ɗin, ku riƙa cutar su kuna an giza su ɗin, kuna cinye dukiyar marayu ɗin. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Duk mai cin dukiyar maraya wuta yake ci, ko zai je lahira ya shiga wuta. Idza dukkat al-ardu dakkan dakka, wata rana tana zuwa ranar da Allah ya dandake ƙasa dandakewa, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma tuhaddithu akhbaraha. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ran da Allah ya zo da shi da mala'iku sahu sahu za a zo filin tashin kiyama kenan.
وجيء يومئذ بجهنم.
In ka an ce Allah zai zo wuri, to kar ka ɗauka zuwa irin zuwan wani mutum ko waɗansu mutane ko waɗansu irin halitta. Shi Allah duk kayan duk komai wanda ya shafi Allah, wala yuhituna bihi ilman, ba wanda yake iya sanin abin da ya shafi Allah na zatinsa. Kowa dai abin da aka gaya maka sai kai imani da shi. In an ce Allah yana zuwa da mala'iku sahu sahu a filin kiyama, kace na yarda na imani akan yadda shi Allah ya sani.
In an ce zai sauko da asuba yana neman masu neman gafara, ka ce na yarda akan yadda Allah shi ya sani, amma ba kan yadda hankalinka zai baka ba. Yadda hankalinka zai baka, in an ce asubahi zai sauko, wuce asubahin a cikin asubahohi? Can asubahin gabas ta nisa daban ne, asubahin gabas ta iga daban ne, asubahin nan Kaduna daban ne, asubahin Senegal daban ne, asubahin Amerika daban ne. Kowane lokaci akwai asubahi. In kowane asuba zai sauko ne, kaga ba zai zauna kan al'arshin ba, domin kowane takarda akwai asubahin waɗansu mutane. To hankalinka kar ka sa shi a wurin, bai isa ya gane wani abu nan ba, sai ka ce kai imani annabi ya ce Allah yana saukowa kowane asuba yana neman masu neman gafara, yana neman masu yin addu'a ya musu gafara, biya musu buƙata, kace ka yarda ka yi imani. An ce Allah zai zo da mala'iku filin kiyama da mala'iku safu safu, kace ka yarda. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyin wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq. Wanda aka nannaɗe ƙasa, aka kawo wata ƙasa mai ƙyalƙyali, a kawo annabawa da shuhadawa da siddiƙai da salihai da kowaɗanne mutum, Allah ko ya zo da mala'iku, za a yi hisabi kenan, kace ka yi imani. Wa ya rabbuka wa rabbuka saffan saffa.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
A lokacin wajiya bi jahannam, wajiya yawma idin bi jahannam, rannan an kawo jahannama kusa da mutane, ga ta nan kusa da mutane, wa burrizatil jahimu liman yara, ga ta nan a gaban mutane. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, haka kuma aljanna ba ta da nisa wajen masu tsoron Allah. Wajiya yawma bi jahannam, ran da aka yi wannan, ga Allah da mala'iku sun zo wannan fili, ga annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai sun zo wannan fili, ga shaiɗanu ga mala'iku, komi da komi yana nan a wurin. To rannan yau ma ya tazakkaru insanu, rannan ne mutum zai yi tuna wa ne da zikira, zai tuna. To yaushe zai, ina amfanin wannan tunawa din? Yace da na shina, da na kyakkyawan aiki na tanadin wannan rana. Zai faɗi yake ce da na shina, da na yi tanadi saboda wannan rana. Wa an dai lahu zikira, to ina amfanin tunaninsa yanzu kuma, ina amfanin tunawa yanzu kuma, bai da amfani bayan lokaci ya wuce.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
يومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يقول يا ليتني قدمت لحياتي, sai ka ji mutum ina ihu, ina ma da na gabatar da kyakkyawan aiki a rayuwata a duniya saboda wannan rana, yana ihu, ya laitani qaddamtu li hayati. Lokacin da Allah yake gaya masa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. Allah yana kira mu kullu, ya ku wani ku ji tsoron Allah, kowa ya sa ido ya ga abin da ya aikata wanda zai amfane shi don gobe kiyama. Kar mutum ya zauna haka a cikin awa 24 nan, kar ka lalata awa 23 kawai ka bai Allah awa ɗaya, in kana da kirkin ma kenan. Ka san abin da kake gabatarwa wanda zai amfane ka a lahira, ko na bilbili, ko sadakoki, ko istighfari, ko salatin annabi, ko la ilaha illa. Kar ka bar rayuwarka tafi a banza. Kar ka ji maganar mutanen da ba san Allah ba san annabi ba. Wai suka ce wai mutum in ibadarsa ta wuce ta annabi ba a so. Duk wanda ibadarsa ta wuce ta annabi ba a so. Ibadar annabi, wani mutum ya wuce ibadar annabi, ai ko mala'iku ibadarsu ba ta kai ta annabi ba. Suna ne dai yusabbihuna al-laila wan nahara suna ba da wani lokaci sai ibada, dare da rana aikin su ibada. Su mala'iku ba za bacci, ba za aure, ba za bayan gari, ba za fitsari, ba za wani aiki sai ibada dare da rana. Har su ibadar su ba ta kai ta annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wata Allah shekara dubban miliyoyi ba iyaka, har Allah ce masa Ahmadu, wato a abadu, a abadu lillahi, Ahmadu lillahi.
Shi ne yafi kowa bauta wa Allah, shi yafi kowa gode wa Allah. Kar ka ji magana wanda wasu annabi ba, suna tsammani akwai ibadar da mutum zai yi zarce ta annabi. A'a, ibada akwai iyakantacciya, ba ƙari ba ragi, in ka ƙara ba a so. Akwai wanda aka buɗe ba iyaka, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera. Yawma la yu'adhibu ahad, fa yawma idhin la yu'adhibu ahad. Wannan rana fa za ka ga azabar da Allah zai yi wa kafirai wanda baka taɓa ganin wannan irin azabar an yi wa wani ba. Ba kafiran Makka suna ɗaure muminai, suna wahal da suna azabtar da su ba, to lahira za su ga azaba irin wanda ba su taɓa gani a duniya ba ala yau irin su. La yu'adhibu azabu ahad wala yusiqu wasaqahu ahad, ba wanda iya ɗauri irin Allah. Ba kuna ɗaure muminai kuna gana musu azaba ba, to ran lahira za ga wanda ya fi kowa iya azaba shine Allah. Ba wanda ya fi iya azaba, ba wanda ya fi shi ɗauri.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Haka ka'idar take, idan Allah ya faɗi abin da za a yi wa kafirai na azaba, mutane sun ji tsoro, nan da nan sai ya kawo maganar jin daɗi don hankali ya kwanta. A nan kuma an kira ya ayyatuha nafsul mutma'innatu, ya ke rai wadda ta natsu da Allah, wa yahdi ilaihi man anaba. Allah zai sa annabi ya kira mutane zuwa ga hanya, ud'u ila sabili rabbika. In ya kira zuwa ga hanya Allah sun hau, sai Allah ce masa wad'u ila rabbik. Ba sun hau hanya suna tahowa ba, to ka kira su zo wurina. Wad'u ila rabbik. Sai ce wa yahdi, sai kuma Allah ya karɓi mutumin da kansa, wa yahdi ilaihi man anaba, ya shiryar da mutum zuwa gare shi shi Allah. Sura ne ake wa haka, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Mutanen da kowa da abin da ya dame shi, wani maganan mata, wani maganan kuɗi, wani maganan saye da sayarwa, wani maganan mulki, wani maganan siyasa, wani maganan kowa da abin da ya dame shi. Su waɗannan kuwa ambaton Allah ne ya dame su. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, da ambaton Allah zuciyar suke natsuwa. To in mutum ya kai wannan matsayi kenan ya tashi da maqamut tauba, ya zo istiqama, ya zo taqwa, ya yanke zangon maqamul Islami, ya zo as-sidqu ya hau maqamul imani kenan, ya fara sama as-sidqu wal ikhlas wa tumaninatu. To iya zo tumaninatu, to shine allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah sai ce ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. To za a shiga maqamul ihsani kenan, inda za a sa muraqaba, mushahada, ma'rifa, kamar yadda aka ce inna rabbaka labil mirsadi. To ya ayyatuha nafsul mutma'innatu, ya ke rai wanda kika damu da Allah Ubangiji, kika natsu da shi da ambatonsa, irji ila rabbi, koma wajen Allah ubangijinki, radiyatan mardiya, ki zama kin yarda da abin da Allah ya baki, Allah kuma ya yarda da ke, ya yarda da ibadarki, ke wannan irin rai wadda take ba nafsul lawama ba, ba nafsul amara ba, ba nafsul lawama ba, ba nafsul mulhama zakiya ba, a ta ga ta iso wajen Allah, irji ila rabbiki, ta koma wajen Allah, ta zubar da komai sai Allah shi kadai. Radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi, to ki koma cikin suruki bayan jazbu, koma cikin bayin Allah cikin suruki bayan jazbu. Kin je wajen Allah, to koma cikin suluki. Fadkhuli fi ibadi, da ƙarshe wadkhuli jannati, ki shiga aljannata. Allah ya shigar da mu aljanna.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura ta Makka ce, annabi yana Makka aka saukar da ita. La uqsimu bi hadha al-balad Ubangiji ya ce ya rantse da Makka wannan gari. La uqsimu bi hadha albalad, na rantse da wannan gari inda aka gina wa Allah ɗaki, in ji Allah ɗin, inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Adamiyya, inda aka haifi su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su manyan sahabbai muhajirai na Makka, duk nan aka haife su. Allah ya ce ya rantse da wannan gari, la uqsimu bi hadha albalad. Lokacin da to har yanzu mutane suna jayayya shin da Makka da Madina wane gari ne yafi daraja? Waɗansu suka ce Makka ai garin Allah ne, Madina kuma garin Annabi ne, saboda haka mu a ganin mu in ji su Makka ta fi Madina. Sai aka to an yarda Makka, garin Makka ya fi garin Madina ko eh, to har masallacin manzon Allah? Ka ce a'a, bar da masallacin manzon Allah. Masallacin manzon Allah ya fi garin Makka. To aka ce ya fi garin Makka har ya fi Ka'aba. Masallacin manzon Allah ya fi Ka'aba? Ce a'a, masallacin manzon Allah bai fi Ka'aba ba. Ka'aba ta fi masallacin manzon Allah. Sai aka ce to Ka'aba ta fi masallacin manzon Allah har wurin da manzon Allah ɗakin da yake. Aka ce ai wannan ɗakin kam sama da ƙasa, al'arshi, al-kursi, komai abin da kake bai kai wannan wurin daraja ba. Wala wannan izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu la yajidu tawwabar rahima. Inda annabi yake a yanzu ɗin nan, annabi yana ko ina, duk inda Allah yake yana tare da annabinsa. Saboda haka in kai sallah ka ga da Allah wanda ya sa ka sallah, annabin ma sai ka gaishe shi a cikin tahiyya, yayi sayin akan sallah ka tafi wurin ibada. Ya za ka yi kai raka'a biyu? Sai ka ce tahiyatu lillahi, wanda ya sa ka sallah kenan Ubangijinka. At-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salatu lillahi. Dole sai ka ji assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Gaisuwa Allah ta tabbata gare ka ya kai wannan manzo. In fa baya wurin kayi ƙarya. Ƙarya ko cikin sallah, ai wajen sallah ma ƙarya haramun ne, balle cikin sallah. Kuma ka ce ya kai wannan, kai da yana Madina cikin ɗaki ne ba za ka ce ya kai wannan ba. To da kace ya kai wannan, to yana tare da kai kenan. In dai ka tabbata Allah yana tare da kai, ho ma ku aina ma kuntum, to annabin ma yana tare da kai. Ha ko Qur'anin ma ya faɗa, wa qul imalu fa sayara Allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ya Rasulullah, ga yawa duniya kowa ya tsaya ya yi mini aiki, ya yi mini ibada, duk inda yake ina kallon sa, kai ma kana kallon sa. Muminai kuma masu wucewa suna kallon sa. Kamun a koma wurin ba da shaida na ƙarshe, zan nanata, wa qul imalu fa sayara Allah amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, Allah yana ganin aikin ku, annabi ba yana ganin aikin ku. Wal mu'minuna, mu'minai ma masu wucewa su ga kuna sallah, ai sallah suke da mu dakata, sallah suke yi. Kaga mu'minai sun ga sallah ku kenan. Saboda haka duk inda Allah yake na tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, bawan sa ne, manzon sa ne, yarda da ne, amma ba sharikin sa ba ne, ba dan sa ba ne. Subhanallah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wahdahu la sharika lahu. Annabi kenan. Saboda haka tunda aka ce inda annabi yake kwance sama da ƙasa ba wurin da ya kai wannan wurin daraja, wannan wurin yana wani gari ne? Yana Madina. Madina kenan. Madina shine garin da ya fi dukkan garin duniya a yanzu. Lokacin da annabi kowa Madina ba, Makka ta fi kowane gari a duniya, don ba garin da yake ɗakin Allah sai Makka. Amma tun da annabi ya koma Madina, kowane gari a duniya Madina ta fi wannan garin daraja, domin kowane gari iyakan darajar gari Baitullahi ne yake garin, amma ga inda Rasulullahi yake. Yanzu in za ka shiga musulunci, in ka ce la ilaha illallah ka'batu baitullah, ka musulunta? Dole sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. La uqsim bi hadha albalad, na rantse da wannan gari, balle ma fa in kana gari. La uqsim bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad, alhali fa kana garin, kana sauke, kana zaune a garin. Wa walidin wa ma walad, na rantse da mai ma'aifi da abin da ma'aifi ya haifa. Ma'aifi nan Adam, abin da ya haifa ‘ya'yan Adam, ma'aifi nan Ibrahim, abin da ya haifa annabawa, Ko ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi manzon Allah da aka haifa, kowanne ka faɗa yana yiwuwa. Allah ya rantse da Adam da abin da Adam ya haifa, akwai Annabi Muhammad a cikin su. Allah ya rantse da Ibrahim da abin da Ibrahim ya haifa, akwai Annabi Muhammad a cikin su. Allah ya rantse da ma'aifin manzon Allah da abin da ma'aifin manzon Allah ya haifa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Jawabin rantsuwa, haƙiƙa mun halicci mutum a cikin wahala. Ya uwarsa in ta ɗauki ciki wahala, in ciki ya girma wahala, in ta zo aihuwa wahala, in ya zo wahala, ciwon haƙori ya dame shi, ya tashi cikin wahala, ya faɗi ya tashi, kai masa kaciya, wahala da yake kullum cikin wahala yake. Idan ya kyauta wa kansa ya yi imani, to wahala ta ƙare ran da ya mutu.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟
Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ayahsibu an lan yaqdira alayhi ahad. Shi ɗan adam in yayi ƙarfi yana tsammanin ba wanda yake da iko a kansa, kamar yadda mai ƙarfin nan na Makka wanda yake kirarin ƙarfi yana tsammanin ba wanda yake da iko a kansa ne, ai muna da iko a kansa. Ayahsibu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Yana cewa na kashe kuɗi da yawa don in ɓata lamarin Muhammadu, amma lamarin bai ɓaci ba. Yana kirari gashi ya ɓata kuɗi da yawa don ya ɓata lamarin Muhammadu, amma bai iya ya ɓata shi ba. Ahlaktu malan lubada ayahsibu an lam yarahu ahad. Yana tsammanin lokacin da yake wannan wahalan na hana mutane shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai ganin sa ne, ana ganin sa.
ألم يجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqaba. Shin wannan kafiri wane ne ya masa ido biyu ne? Ba ni ya masa ido biyu ba? Waye masa harshe ne? Ba ni ya masa harshe ba? Waye masa labbai guda biyu ne? Ba ni ne masa ba? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Na ɗora shi akan mararraban hanya guda biyu, ga hanyar alheri ga hanyar sharri, duk wanda ya zaɓa za ta tafi da shi. Wa hadaynahu najdayn falaqtahama al-aqaba. To za mu tsaya a nan.
فلاقتحم العقبة.
Sun ce mu tsaya a nan. To alhamdulillah. To wanda suka kawo sadaka dukkan su Allah ya san su, ya san sunayen su, ya san abin da suka kawo, kuma ya san sakamakon da zai musu. Allah ya saka musu da alheri duniya da lahira. Allah ya gyara musu duniyar su, Allah ya gyara musu lahirar su, Allah ya sa musu da imani, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi wurin mu da alheri. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye ƙasar mu Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya. Ai ta addu'a Allah ya kiyaye Najeriya dukkan fitinu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Kar a manta ran Laraba za mu yi sauka, za mu ɗaura Qur'ani, a zo a karɓi addu'a. Kowane lokaci Najeriya tana neman addu'a babu kaman bana. Kowane lokaci ɗan Najeriya neman addu'a babu kaman bana. A zo a karɓi addu'a. Allah ya ji ga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.